Ya waye.
Assalamu alaikum masu kallo, barkamu da wannan lokaci, da fatan an tashi cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda aka saba a irin wannan rana a shirin Gari Ya Waye, mukan kalli abubuwan da suka shafi nishaɗi ne. Akwai fagen wasanni, dandalin taurari, fagen nishaɗi da kuma dandalin nishaɗi, inda muka saba kasancewa tare da mawaƙa. Amma za mu fara da Rijalu a yau, tare tunda abin shirin kamar maza ne, ina tare da Mustapha. Kwanakin nan, ko kuma ce shekaru, za ka ga shekara bayan shekara da wahala a yi 'yan watanni baka ji an ce wata wanda ko ba a gaya maka ba ka san ba ta son mijin nan ta kashe mijinta. Auren dole aka yi. A irin wannan zamanin har yanzu akan samu mazan da zaka ci gama ce ka nace ka ce kana so ko da kuma ba ta son ka. Ga dai abokin tattaunawa ta kuma ina ganin barista ne mai jiran gado. Haka ne Mustapha? An tashi lafiya?
Mala.
Ka amsa mana, ba barista bane kai?
Muna lafiya? Ai maudu'in da ka ɗauko ne, Muhammadu, ba batun a ce wani lawyer ne, wani ba lawyer bane ba. Magana ce wadda ya kamata a ce a lura da ita daman, kuma mahukunta kullum suna lura da makamancin waɗannan abubuwan. A mata ta kashe miji ko ta kashe abokanan zamanta, ko kuma shi mijin a ce ya kashe mata, wannan ne ba a fiya samu ba. So har kullum abin da ya kamata al'umma ta iya la'akari da shi abu guda ɗaya ne. Magana ce ta ina yi ko ba na yi.
Haka.
Idan aka ce ba kya yi, to batun a ce idan ta shiga za ta saba ko in ta shiga za ta jure ba ta taso ba.
Matan da ne masu jurewa, su ma suna faɗa su ce kawai zaman suka yi amma ba su taɓa so ba.
Kaga suna maimaita kenan. So idan ya kasance ke ɗin kin ce ba kya yi, aka ce ai ki je saboda kuɗi ko ki je saboda danginki ko kuma kar ki zubar da mutuncin iyayenki, to idan kika je kika aikata abin da ba shi bane ba, iyayen naki ma sai kin fi su shiga cikin bala'i saboda kin bata ma gidanku suna. Idan kina da sauran kannai da za a zo a aura, ba fa kowa bane zo zai ɗauka. Wanda ke kika ja
Bari mu kalli mazan su kansu, Mustapha. Abin da yake bani mamaki shine ka sani a wannan lokacin wani abu yana da su, an sani kana daɗewa baka, amma kusan akwai mutane da yawa ka je ka kalli wanda ka tambayi wanda ya shiga wani kangi na soyayya, in aka ce maka bayan wani lokaci in yayi iya haƙuri zai manta da wancan, zai ga wace ya awara ko yana so, a hankali sai dai ya dinga bata wa labari ko kuma ya dinga bada labarin na yi matuƙar son wance. Sai fa kana raye zaka bada wancan labarin fa. Ko na taɓa yin wata soyayya makamancin wannan, wani dalili zai sa ka nace mace ɗaya? In fara ce a kowace ta fita haske, in karatu ne a kowace ta fita, ka gane, in ma kai mummuna kake so a kowace ta fita, in yar gata ce, ko meye kake gani, musamman wani za ka ga yana da gata ne, yana da kuɗin ne, ya ce to lallai akan wani dalili.
Muhammadu. Muhammadu, akwai fa wani abu guda ɗaya. Babu wani makahon so.
Babu.
Babu wani wai ina son ta ba zan iya rabuwa da ita ba. Babu wani ina son shi ba zan iya rabuwa da shi ba. Babu wannan maganar.
Haka.
Daga lokacin da ka ce kana so, taimaka haka, taimaka haka, jingine ta a gefe, nemi wata. Wannan shine magana ta zahiri. Babu lalle ba dole a ce wai lalle fa sai ka zauna. Idan ka zauna to idan zamantakewa aure ana yin ta ne domin a samu nishaɗi, a samar da farin ciki, a samar da nutsuwa da abubuwan da ya shafe su kafin ma iya samar da iyali.
Shi yasa ake so mutum ya samu yana da wannan discipline na zuciyarsa.
So idan ya kasance ba ta son ka, wani irin zama za ku yi?
Babu.
Kaga zaman ba shi da amfani. Kuma a zo a ce an samu, Allah ya kiyaye, ta iya ɗaukar ranka ko kuma ta yi maka wani abu da ba shi bane ba.
Ka san wannan abin da nake kallon sa? Ba so bane, ba soyayya bane, wannan ya zama bauta da wahala. Kawai ka sa kanka ne a kangin bauta da wahala, ka yi ba a gode ba, ka kyautata ba a damu da fushinka ba, ranka ya ɓaci. Menene amfanin irin wannan? Babu compliment, babu komai, baka Allah Allah ka koma gidan saboda za a tarbe ka. Ila ma
Idan ka tashi daga aiki ma sai dai ka haɗa irin majalisar da su wancanan ka suke zama, sai 10 dare a koma gida.
It's a choice, amma bai kamata ka je ba.
Allah ya sauke.
Wahala ba gaskiya.
Masu kallo, bari mu je ɗaya daga cikin jerin shirye-shiryenmu a cikin shirin Gari Ya Waye, ma'ana sport, dandalin nan na wasanni.
Masu kallo, barkanmu da shigowa fagen wasanni. Ga wanda suka kasance tare da mu a makon da ya gabata, mun kasance tare da Coach Hida Ahmad Gadar, Mace wacce take horar da 'yan wasa ƙwallon ƙafa a nan Kano, kuma tsohuwar 'yan wasa ce. Akwai wata gaba da ta ɗauko mai muhimmanci ya sa muka nemi damar sake ɗorawa daga inda muka tsaya wancan makon, abin da ya shafi 'yan wasa da muke da su, talents masu baiwa a nan Kano, kuma tana ganin ta ce ko kaso 1% ba a samun wato ƙyanƙyashe wannan baiwar da suke da ita. Coach, barka da shigowa. In terms of talents, kamar yadda muka fara magana wancan makon da ya gabata, a ganin ki a ina matsalar take? Kin kwatanta cewa Kano ta mafi kamar Lagos probably da Abuja yawan talents based on irin yawon da kika yi. Menene matsalar da ke kika fuskanta ya sa yaran da suke da baiwa a nan Kano ba sa samun chances ɗin da kika yi magana?
Yanzu ka san za su yi ball, suna son ball da yawa. Na taba ce wannan, maybe 80% daga mutanen Kano sun iya ball. Maybe not very talented, amma duk sun iya.
Kowa ya saboda yawan kallon
Kowa ya iya ball, kowa yana son ball. Everybody. Amma kuma ka san in kana ball, ni na taba yin ball. In na ga zaka kai lokacin da in ka ga ba opportunity, abun a jikinka ma ba zai fita daga jikinka.
Zaka je
To wannan opportunity din, this one thing, in suna da shi a nan a Kano, ni na tabbatar it will be different.
Magana difference, wani irin taimako ko kuma wani irin dama matasa da ma al'ummar Kano suke da ita in terms of football idan aka mai da hankali, misali aka ce za a saka hannun jari ko kuma gwamnati ko masu 'yan kasuwa za su saka hannun jari akan abin da ya shafi ƙwallon ƙafa, renon 'yan ƙwallo, a kafa ƙungiyoyi, a mayar da hankali, a saka kuɗi sosai, wayannan talents ɗin a fito da su duniya ta samu, me da me kike tunani za su iya samu na abin da ya shafi kasuwanci da kuma tattalin arziki?
Ka san mu Africans, zan hada kaina saboda ni a nan aka haife ni. Mu Africans, Allah ya ba mu jiki. Genetically mun fi kowa. Ba ma wai maganan haka ne kawai, scientifically mun fi kowa. Jikinmu physically mun fi su duka. A nan a Kano kuma in za ka hada physicality, ka zo ka hada talent da ball, ai ka gama da ball. Abin da kake so kenan.
To ana dai kusan da komai a Kano.
Muna da shi.
Bari mu koma kanki, coach. Mu koma a philosophy ɗinki. Kusan kowane coach za ka ga yana da irin nasa coaching philosophy ɗin. Menene naki philosophy ɗin in terms of coaching?
Ni in ina coaching, abin da nake so, first thing, shi maybe abin da ya sani na ina ci gaba a nan a Kano. Ba na son zagi, ba na son ihu, ba na son abin da dole ne. In ka koya wa player abu kadan kadan, zai gane shi, zai fi lokacin da zaka zo ka yi mai ihu ko ka gaya mai baka iya ko maganan nan ba kyau. Amma in kana kai player kadan kadan, step by step, zaka gama ba zaka yi komai ba, zaka yi effort ba komai, kawai ka koya mai a yanda zai gane, shine is the best approach.
Do you think kina da sha'awar idan dama ta zo, we have different clubs, wasu masu zaman kansu, wasu na gwamnati, wasu na jihohi, har na ƙasa. Kina da mafarki na ki motsa daga wannan matakin da kike, ki kai gaba, ki ga kin riƙe wayannan manyan manyan ƙungiyoyin, and wani irin dream kike da shi, me kike so ki contributing wa Nigerian football in kika samu wannan opportunity din?
A future, I consider something like this 100%. Amma a yanzu tunanina duk yake kan players da zan iya in taimake su su kai wancan wurin. So yanzu in zaka ce ni in ɗau team, hankalina zai tafi wani wuri. Yanzu ni hankalina duk yana kan in samu academy da zai iya a ce yana kai player 100% wurin da ya kamata ya tafi. Hankalina is all on this right now. Amma later, insha Allah, why not?
You can be a motivation to mata. Akwai wanda za ka ga mata ne suna son ball, suna abin nan. Mata sun taɓa ƙwanƙwasa ƙofar ki, and what do you have in stock for them? Me kike tunanin za ki yi wa su mata?
Abun gaskiya yana bani haushi. Saboda na tafi Lagos, na ga matan da suna wasa sun yi yawa, sun yi yawa ba kaɗan ba, kuma sun iya, ba wai ba su iya ba. Abun yana bani haushi. Ina so mu zama a nan a Kano muna da team namu. Female team da zai iya shiga competition. Ni na tabbatar ma zai iya yi to level up da kowa.
Muka koma wancan magana da kika ce 80% na 'yan Kano kina ganin sun iya ƙwallo.
Wallahi. Amma kuma ka san akwai culture, parents, abun yana hana, amma insha Allah kadan kadan ne.
Wata rana ƙila za a
Komai za mu kai shi step by step.
Ok, idan aka kalli kamar ke personally, akwai models, akwai role models da zaka kalla in coaching. Wani coach ne tsarin sai yake burge ki? Wani coach kike dreaming, kike mafarkin ki zama, kin zama kamar wane, and why?
Ka san when I was young, team da nake supporting AC Milan ne. To Ancelotti mutumin da nake kalle shi in ga, ka gane, role model nawa da.
Up to this moment?
Yanzu kuma ina switching kadan akan Guardiola.
Me yasa?
Saboda I like style of play na shi. Ni na fi son possession ball, na fi son ina da ball nawa, possession nawa. A koya wa player first touch na shi, technicality ya kai level sama. Ka gane nufi na? To in ka hada mentality na Ancelotti da mentality na Guardiola, za ka samu team da ba wanda zai iya ya ci a Ka gane?
Tunda kin kira AC Milan, kin mai da mu Turai, bari mu sake komawa your playing days. Wane best abu kike tunawa lokacin da kika yi wasa a wuraren da kika je kika yi wasa a wancan ƙasashen? What are those things da suka kasa fita daga kanki a lokacin da kike ƙwallon kafa, and maybe any regret wanda zaki ce da kila rana kaza da ban je kaza ba ko da ban yi kaza ba, certain things wouldn't have happened to me, ba yanzu kila da ba wannan abin nake ba, wani abin nake?
Ka san personally ba ni da regrets. Tunanin positive stuff nake kawai. In abu ya faru kawai Allah ne ya kaddara.
Ya tsara shi haka. Yana da kyau wannan.
Allah ne yake so. It's good, it's khair for me. Amma in zan yi maganan gaske in ce in maybe inda ban samu injuries, my life would be different yanzu.
Ba na kila muna ganin ki a Arsenal or Chelsea or Man City.
Abinda in ina tunanin shi yana bani like
Your best memory har yanzu baki gama ba, inda kika je a wayannan ƙasashen, ina ne abin da ya fi fita daga ranki wanda ya fi kika fi jin daɗi?
Akwai tournament biyu. First tournament da na tafi Jordan, I was very young, kuma mun ɗau third place. I was like above the sky. I was very happy. And kuma na biyun da muka tafi Portugal, mun yi wasa. Kasan Lebanon, they don't also have the opportunities kaman Nigeria, amma muna, we still thrive, we still try. To mun yi wasa da Czech Republic, mun ci 2-1. Wasan nan ba zan taɓa manta da shi wallahi.
Kina cikin wayanda suka yi.
I scored, I assisted.
If Lebanon by chance suka ga abin da kike and they knock on your door, za mu iya rasa kiki koma?
Gaskiya ba zan koma.
Gida ne fa.
A'a, nan nake. Gidana Kano ne, gaskiya, in yi maganan gaskiya. I feel home in Kano. To be honest, I feel home.
Okay, akwai challenges na mata. Kina mace, bari in ce Bahaushiya, bari mu yadda haka, Bahaushiya 'yar Kano, kuma kina coaching. Akwai abubuwa da mata da dama za ka ga suna restricting ɗinsu. Ya kike iya balancing abubuwan ki na gida a matsayin ki na mace da kuma coaching? Ana samun kamar hiccups da challenges?
Gaskiya ni ban samu challenge ɗin nan. My parents, they are very supportive, very very supportive. So akan wannan ina gode Allah every day akan my parents, har yayana, they are very supportive. Har akan wannan abin da muna yi yanzu, the support is all from my family.
Ok, ba zan ce Kano kaɗai ba, ɗan ko da rabin minti ne, kina tare da ba 'yan Kano kaɗai ba, 'yan arewacin Najeriya, ila ma beyond Najeriya wanda suke jin Hausa yanzu, wani irin kira zaki wa matasa masu so su yi ƙwallon kafa? Your parting words.
Be patient. We are planning for something big. Ku jira, kar ku tamani ba mutanen da suna aiki akan a samu abin da za ku iya ku ci gaba akan ball. Ku ci gaba, ku yi training, be patient. Kuma specifically akan mata. Ku ne ina so yanzu ku nuna mun mun iya. Ku zo ku yi min magana. Kun san kuna yanzu kuna da page nawa a TikTok, a Instagram. Kar ku ji tsoro. Ku shiga, Ku yi min magana.
Sai maki magana. Coach da sakonta na ƙarshe kenan, musamman ga matasa, kuma ta karkare da 'yan mata. Da fatan kun ji waɗannan saƙonni nata, musamman batun a yi haƙuri, kar a yi gaggawa, kuma kar a yanke tsammanin nasara kaiwa inda ake so a kai. Masu kallo, da fatan an ji daɗin kasancewa tare da mu. Duka duka abin da ya sauka kenan a fagen wasanni na wannan makon. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin Gari ya Waye zai ɗora.
Masu kallo, barkanmu da dawowa daga zangon nan na wasanni. Muhammad, yau dai ka karɓi bakunci na Hida, kasancewa wannan shine ma kusan kasancewa na biyu a cikin wannan shiri.
Akwai motivations da yawa a abin da ya shafi maganar Hida. Bari ka ji ɗaya daga cikin abubuwan da yadda take alfahari da kasancewarta 'yar Kano farko, duk da ka ga asalinta 'yar Lebanon ce.
na
Sannan na biyu, ta fito mana da wasu abubuwa na irin baiwar da muke da ita a nan Kano.
Wanda ba mu san akwai wannan talent ba.
Na abin da ya shafi talent. Ka san so da yawa wani lokaci muka yi ƙorafi in an tashi sports, ba Kano ba kaɗai, ka ɗauki Zamfara, ka ɗauki Katsina, ka ɗauki Kaduna, kaza kaza, muna ɗauko talents daga kudu domin su wakilce mu a wasu abubuwa.
Ana kawowa.
Alhali a nan cikin gida, a yadda take faɗa, ita bata ga inda ake da raw talent misali kamar Kano ba. Ta yi comparing Kano da kamar Lagos da Abuja, inda wuraren da ta san cewa ta je ta yi wasanni kuma ta yi hulɗa na abubuwan da suka shafi wasanni a can. So a nan akwai waɗanda suke da dama na shigowa into abin da ya shafi kamar harkar wasanni su saka hannun jarinsu.
To me yake hana a shigo? Maybe al'ada ce ko kuma ba a ɗauki abin da muhimmanci ba ko kuma
Ba al'ada ba ne, har yanzu ba mu saka babu kuɗi ne a cikin lamarin. Da ce mutane sun mai da shi real business, an yi investing sosai, to mutane za su yi mamakin irin talents da ake da su a nan da kuma kuɗin da za su samu.
To Allah dai ya kyauta.
Amin.
Masu kallo, bari mu je ga ɗaya daga cikin shirye-shiryenmu, wato shirin nan na fagen nishaɗi a cikin jerin shirye-shirye.
Mata adon gari, idan ba ku ba gari, idan kuka yawa gari ya yi kyau. Gaba dai gaba dai matan Arewa, a satin da ya gabata ne kamfanin sharar mawaƙin nan wato Davido ya yi haɗin gwiwa da wannan mai faɗakarwar ta arewacin Najeriya ko mai waƙar baka, Alhan Islam. Sharar mawaƙin kudancin Najeriya ne wanda ya matuƙar shura a duniyar waƙa, kuma shine ya yanke shawarar ɗauko Alhan Islam don su fitar da wani albam mai zafi wanda zai nishaɗantar da al'umma tare da faɗakar da su.
Legacy is not just what you leave behind, but what you breathe into the future. And as the giant fell before the might of one, so does David rise. This is the legacy of five, and he is active.
Turƙa shi, wannan shine dare ɗaya Allah yakan yi bature. Kowa dai ya san sharar mawaƙin kudancin Najeriya Davido ya yi matuƙar yin suna a duniyar waƙa, kuma duk wanda ya ce zai yi waƙa da shi ba zai ce a'a ba, domin kuwa karansa ya kai tseko a duniyar waƙa. Ta ɓangaren Ahlan kuwa, ya ce ga sharar jaruman nan wato Hauwa Maina, wacce Allah mata rasuwa shekarun baya. Hauwa Maina ta ba da gudunmawa matuƙa wajen faɗakar da makallata kallon fina-finan Hausa da ma kudancin ƙasar nan. Sai kuwa gashi a wannan karan albasa ta yi halin ruwa. Don kuwa Hauwa ta tafi ta bar baya mai albarka wato Alhan, wacce ta yi matuƙar shahara wajen waƙen baka da ma faɗakarwa a kafafen sada zumunta, wanda ya sa ta yi suna sosai a faɗin Najeriya da ma Afirka gaba ɗayanta. Alhan, wacce ta yi fice da kuma shuhura kan wannan waƙen bakan, takan zaburar da mata da ma faɗakar da su don kan zamantakewar aure da ma neman na kansu. A ɓangaren matasa, takan yi kakkausan faɗakarwa kan maza masu shaye-shaye. Don hakan ya taimaka mata wajen haɗin gwiwa da manyan ƙungiyoyin duniya. Ga kaɗan daga cikin waƙenta.
Life presents you with gray, says colors out of reach, denies you rainbow, a little rain for the greens, a little snow for the hills, a little sunshine for the light. Broken hearts I seek to mend but get cut up in between. The healer becomes the villain. You will know the heart is made of glass when it breaks. I am trying to relearn what hope means. To be a doctor, not a butcher. How to not die without a heart. See, the thing about sleeping with the eyes wide open is that you gasp for air. You don't know when the light comes and when it's dark. You fight to open what is already open.
Don haka matan arewacin Najeriya masu waƙen baka, ga Alhan ta yi fintinkau, ga kuma Davido sun yi haɗin gwiwa, wanda jim kaɗan za mu ga mai zai faru ga wannan haɗin gwiwar tasu. Shin wani fata za ka yi mata da samun wannan nasara?
To barkanmu da dawowa. Wannan kamar wani sabon salo ne dabaru da su mawaka suke da shi, kamar yadda Davido ya ɗauko Alhani Islam domin su ɗan yi haɗin gwiwa, kamar wani garnishing ne. Kasan mutane suna so su ga wani ɗan new touch in duk abin da kake yi. Kowane mawaƙi za ka ga wani lokaci, okay, an riga an ji wannan salon, an ji wannan salon, can kawai sai ka ɗan taɓo wani abin da kwata-kwata ba a taɓa jinka da shi ba, za ka ga mutane suna roshin hatta mawaƙan mu na Hausa za ka ga suna irin wannan salon wani lokaci.
Bari mu zo da wani sabon salo. A satin da a satin da wannan abu ya fita na cewa Davido zai yi aiki da ita Alhani, kusan za ga social media ba shakka ta ɗauki harami na cewa ai ya mata alfarma ko wani abu mai kama da haka na zai yi aiki da ita, wanda ba wai alfarma ba ce ba, magana ce ta ƙwarewar ta kai a yi wannan abun da ita, kuma yake ganin cewa idan aka yi featuring juna at least abin zai je Viral fiye da inda ake expecting. So kaga wannan yana da wani abu ne wanda zai tasirantu a zukata, musamman 'yan arewa, upcoming artists, manyan su ringa featuring ɗinsu, ana taimakon juna. Idan ka wuce sama, sai ka taɓa na ƙasa, shi ma ya taho sama. Wannan yana da matuƙar
Shi ake cewa legacy. Bari mu kasance tare da TY Shaban a zango na gaba, shirin na Dandalin Taurari. TY.
Haka muka saba a kullum, haka muka iya duka a cikin shirin Dandalin Taurari. Masu kallon mu, bar kama da sake saduwa a cikin shirin naku mai farin jini, shirin Dandalin Taurari, wanda yake zuwa muku a daidai wani lokaci tare da ni naku Tiwa Shaban, kuma daga tashar Hausa ta Arewa 24. Idan har kuna bi da mu, shirin Dandalin Taurari shiri ne da ke leƙawa cikin duniyar nishaɗi, musamman masana'antar shirya fina-finai da waƙoƙi ta Kannywood, wani lokaci har mu garzaya cikin Nollywood domin zaƙulo muku fitattun jarumai, mawaƙa, marubuta, masu ba da umarni da masu shiryawa, har da masu ruwa da tsaki a harkokin fina-finai da waƙoƙi. A cikin shirin Dandalin Taurari na wannan lokacin mun karɓi matashin marubuci, jarumi Adam Abubakar. Adam, muna maka barka da zuwa.
Barka dai.
Ya himma, ya ƙoƙari?
Lafiya ƙalau.
Ya rubutu?
Alhamdulillah.
Ana cin shi ko? Ko yana cin ku?
A duka dai ana cin juna.
Ana cin juna, gaskiya ne.
Wani lokaci ya cika, wani lokaci kuma ka cinye shi gabaki ɗaya lokaci ɗaya.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Ah, Adam, ka zauna akan kujera da ba mai zama akan ta sai dai tauraro.
Gashi nan zufa nake ta ciki.
Ah, to congratulations, bari ƙara maka ƙarfin gwiwa.
Na tafa maka.
Masha Allah. Sannu da zuwa.
Yau, barka dai.
Ba ni takaitaccen tarihin rayuwa.
Adamu Abubakar dai, zan iya cewa matashi ko kuma yaro.
Ah, matashi dai.
Wanda aka haife shi a garin Jos. Muka yi moving zuwa Abuja. Zan ce muka yi moving dan ba da ni ba ne kawai, ni ma na tsinci kaina ne a nan. So an haife ni, yanzu dai ina da shekaru kamar 23 haka. Kuma na fara rubutu tun ina garin Abuja, gashi yanzu kuma har ina samun aiki in zo wasu states haka, in zo in yi aiki in koma garin Abuja. Ban dai yi tare ba gabaki ɗaya gaskiya.
Ka san matashi irin ka da yake da sha'awar harkar entertainment, da wahala ka ga ya shigo a ƙarancin shekaru irin naka ya ce ya fi soyuwa da harkar rubutu fiye da wasu abubuwa da ake. Me yasa ka zaɓi rubutu a matsayin wata madogara a harkar entertainment?
Gaskiya abin da ya sa na zaɓi rubutu shine akwai abubuwan da na tsaya na yi tunani a kai shi, sai na ga cewa akwai marubuta, kuma yawanci ina ganin kamar zan iya cewa muna da ƙarancin su haka kamar a arewacin Najeriya. Saboda abin da kake so dole za ka dinga duddubawa ka samu, saboda kana buƙatar samun mentorship haka da sauransu.
Akai gaskiya.
So duk yawancin fina-finan da ake yi da kuma wasu abubuwa, idan na duba screenplay da writers ɗin, sai in ga kamar mutane ɗaya ne. Wannan shi yayi wannan, shi yayi wannan, shi yayi wannan, sai na ga kamar a'a, ai muna buƙatan kuma wasu wanda su zo cikin harkar, tunda idan babu mutuwa akwai tsufa, akwai lokaci. So idan waɗannan suka yi moving zuwa gaba, to a samu wanda suke tasowa mana. To abin da ya inspiring ɗina kenan, ya ga na ga cewa zan iya rubutu.
Ka shiga harkar Da ka fara harkar rubutu, waye zaka ce wani da yake taimaka maka, yake ƙara saita maka alƙibla a cikin harkar rubutu, tunda wani abu ne, wata duniya ce sabuwa da ka tsunduma a ciki, duk da cewar bai yiwuwa sai da baiwa?
Eh, gaskiya. So gaskiya bayan na fara rubutu sai na fara karance-karance, abin da ya ƙara taimaka min kenan. So daga garin Abuja kuma sai na ga ayyukan da Young Direction Entertainment suke yi. So sai na yi reaching ɗinsu out. Sai suka bani ɗan guntun aiki haka, ha'a wow, sai suka ga yes.
Abin yayi.
A abin yayi. To yanzu ma dai gaskiya idan aka tura mu aiki, ko previewing ba a yi, maybe daga aiki sai zuwa location kawai a je a ɗauka, ba wai sai an ma duba ba, insha Allah.
Idan aka baka concept na cewar ka yi rubutu akan abu kaza, abu kaza, abu kaza, sai an baka a little bit of synopsis na wannan abun, ko kuma a kawai idan aka gaya maka abin da ake so a cimma kakan iya fara rubutu?
Eh, gaskiya kana bani synopsis ko baka ma bani synopsis ba, ko da baki zaka iya gaya mu ina son ga concept ɗin da nake da shi, ya kake ganin za a iya cirewa? So kawai zan shiga mood ɗin abin da ka bani, sai in ga me ya kamata a cire.
Idan kana son shi just fiction ne ko kuma kana so a sa reality haka da yawa ciki, to za a sa shi. So ko synopsis ɗin ko kuma kawai just concept ɗin ka bayar, duka za a cire abin da ake so.
Waɗanne ƙa'idoji kake bi ko wane tactics kake applying wurin soma kowane irin rubutu yadda zai zo maka a sauƙaƙe?
Idan zan fara rubuta kowane labari, farko ina bayan an bani synopsis ko kuma concept ɗin, ina centering ɗin shi in ga wani irin plot nawa muke buƙata. So idan na yi plotting ɗin, idan plot biyu ne kawai, plot A, plot B. So idan na ina cikin rubutu a plot A na ga irin ba na samun abin da nake so, sai in yi moving zuwa plot B ɗin. Daga nan sai in dinga dawowa in plot ya kai C ma haka da subplots duka dai ina yawo a ciki.
Maimakon ka maƙale a wuri ɗaya.
Yes, sai a koma can, sai ka ga a ai ka samu abin da zaka ci gaba da can, sai ka ƙara dawowa, haka dai zaka dinga yi.
Gaskiya ne. Duk rubutu harka ce ta ƙwaƙwalwa da tunani da bincike.
Haka ne.
A yayin da kake rubutu sai ka zo wani wuri ya saƙale maka, ya rufe ruf. Wacce dabara kake applying wurin buɗe wannan wurin?
Eh, gaskiya ina dabara amfani da dabaru da yawa. Ina tashi daga rubutun in ɗan je yawo haka in dawo, saboda yawanci dialogues kana samu ma a hanya kana samu, saboda kaga wannan mai gyaɗa da wane suna faɗa, ka samu dialogues ɗin da zaka iya amfani da wannan concept ɗin.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kaga an ce ka sa wane da wane suna faɗa, to sai ka yi tunani, ai idan mai gyaɗa da wane da mai kuli-kuli suna faɗa, ga words ɗin da suke amfani da shi.
Suke applying.
So idan ka je ka ɗan zazzagaya ka ga lamarin yadda al'umma suke komai a mu'amala, to a nan zaka samu a'a ga abin da ya kamata ma. So kana zuwa kana zaunawa sai ka ga kawai kamar an buɗe famfo ne kawai, abubuwa sun ci gaba da kwarara.
Akan iya baka aikin rubutu professionally ta musamman, a ce likita ne kuma akwai aikin likitanci a ciki, ko kuma lauya ne akwai aikin lauyanci, ko injiniya ne akwai aikin injiniyanci. Duk hikimarka da basira, tunda baka karanci wannan al'amari ba, zai zo maka da targaɗo. Ya kake amfani wurin yin irin waɗannan rubutun?
Irin waɗannan rubutun gaskiya suna buƙatan bincike sosai. So kamar yanzu ma akwai wani courtroom saga da nake rubutawa. So it's all about courtroom haka, ko kuma abun da akan dai irin me zan iya cewa abin da ya shafi dai kotu haka da sauransu. Kamar lawyers biyu ne, mata da miji, duka lawyers ɗin ne, so za su samu case.
Na gane.
Wannan a yaron su ne ma yake kan case ɗin, ita matan tana bin bayan yaron, shi kuma mijin lawyer wani gida ne, so dole gidan zai biye ma. To haka, so akwai wasu irin languages ɗaya haka da sauransu wanda sai ka bi, sai ka duba constitution haka da sauransu, saboda ka yi amfani da wasu laws haka dai wanda abin zai zo, yes, za a gane cewa wannan kana abin da ya dace.
Dole sai ka binciko wurin professionals kenan. Abin da ya dace. Me yafi burge ka cikin harkar rubutu?
Eh, gaskiya abin da ya fi burge ni shine yanayin yanda nake sa cliffhangers, wanda zan sa abu, yes, in yi hooking ɗin mutum, sai ka zo kana ganin za ka faɗa a rami, sai in ɗauki wani abu in wurga, sai ka za haka sai ka ga a ashe ba rami ba ne.
Eh, hooks. Eh. Sai ka wa mutum gada kenan.
Wanda sai sai ka so, dole sai ka so ka ci gaba da ƙara kallon wannan abu, saboda za ka san za ka so a warware.
Masu sha'awar su tuntuɓe ka, a ina ya kamata su tuntuɓe ka in social media handles ɗinka?
Eh, gaskiya wanda za su tuntuɓa na za su iya tuntuɓan Young Direction Entertainment gabaki ɗaya, ko kuma ni personally a handles ɗina, Instagram, Facebook da komai da komai, da X @AdamuAbubakar ko kuma Mix Africa.
Kakan yi abu da yawa fa na sani, amma na taɓa wurin rubutu ne. Kai jarumi ne kuma kana rubutun fim, kana harkar tallace-tallace da rubutun tallace-tallace. Zan samu lokaci in dawo da kai domin mu ɗora, saboda lokaci ya riga ya ƙare. Mana sallama da masu kallon mu.
Ok, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Masu kallon mu, idan yanzu ka riske mu, shirin Dandalin Taurari yake zuwa muku a daidai wannan lokaci, inda muka tattauna da matashin marubuci Adamu Abubakar a zango na ɗaya. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, da mun dawo shirin zai ɗora, yadda za mu karɓi bakuncin matashin jarumi a ainihin wato masana'antar shirya fina-finai, wato Bamalli. Jama'a, ku dakace mu. Madalla, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu ka riske mu ko kika riske mu, shirin Dandalin Taurari ne yake zuwa a daidai wannan lokaci, inda a zangon farko muka tattauna da matashin marubuci Adam Abubakar, kuma na muku alkawarin cewar a zango na biyu za mu tattauna da ainihin wato matashin jarumi wanda yake fitowa a fina-finan Hausa kuma da wasu daga cikin fina-finai na Turanci, wato Khalifa Bamalli. Khalifa, Welcome to the show.
Thank you very much.
Sannu da zuwa, ya kokari?
Alhamdulillah.
Ka zauna akan kujera mai daɗi.
Alhamdulillah, na ji ta da laushi sosai.
Yau a kujerar da ba mai zama akan ta sai dai tauraro.
To, alhamdulillah.
In mutum ya zauna har tafa mai nake fa. Da kai kaɗai.
Gaskiya ai ƙarin matsayi ne.
Yes, Khalifa, sannu da zuwa.
Thank you.
Cikin 30 seconds.
No.
Waye Khalifa Bamalle?
To. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Khalifa, ko in ce ainihin sunana shine Muhammad Bamalle Nuhu Abdulsalam, amma an fi sani na da Khalifa. So Khalifa wani bawan Allah ne wanda aka haife shi a cikin garin Kano na a unguwar Yakasai. Na taso na yi makaranta da primary school da secondary school a Kids High School, Kids Foundation Kids High School da ke nan unguwar Geza na kusa da Zoo Road. Na gama, na yi joining computer school, na yi diploma DIT. Daga nan sai dama ta samu ta fita ƙasar waje in yi karatu. Wanda kuma Allah ya sa muka tafi 2013, muka gama 2019 muka dawo. Yanzu haka I'm currently working the Hospital Management Board Kano. Sannan kuma ina da passion na acting wanda yanzu a hankali dai ina ci gaba da yi.
Madalla. To, likita ne ko na kasa ganewa? Na ce Hospital Management Board.
Yes, I'm a medical doctor.
Medical, wow.
Yes.
Wow. Ai haka nake so in ga wato jarumai suna da wani profession na daban wanda kuma suke taimaka al'umma. Wannan na ji na yi murna sosai, jarumai haka muke so. Yes. A'a, Khalifa, me ya ja ra'ayinka matsayinka na medical doctor kuma professional a wannan fage?
No. To.
Me ya ja ra'ayinka akan harkar fina-finai?
Gaskiya tun kafin san zan zama medical doctor, tun ina yaro kenan, tun ina primary school, na kasance ina yawan kallon fina-finan Turawa. Dan sanda ina yaro ma ba zan manta ba, ina secondary school akwai fina-finan da na kalla daga farko har ƙarshe ina haddace dialogues ɗinsu. One of the recent one da ba zan manta ba shine 300 Spartans. Duk inda na ga scene da an fara dialogue ɗin kai min posting zan kai har ƙarshe.
Zaka dinga bi.
Da yake sister na lokacin muna tare, tana hatsukana ta take yi. Mayan irin mai haddar fina-finan Turawa sun zawai. So kuma along the way na irin taso da kusa da irin actors, yayana yana cikin Kannywood industry. So kuma yaran Ali Nuhu ne. So the first time I met Ali Nuhu was in May 2004. Ya zo duba yana bai da lafiya. So na ji ma ina ganin shi a TV, amma this is the first time ya zo gidanmu na gan shi reality, sai na je na ƙara san abun. Plus dama ina da wancan background na kallon American movies, action movies actually to be specific. So sai na developing interest a lokacin nake ta so in zama, nake ta so in zama, to ban samu chance ba har sai da Allah ya sa na je na yi karatu na dawo. Yanzu nake ganin Yes, in ce
Sai kuma ka ɗan buga. To, amma ban sani ba, tunda har kana da passion akan abin haka fara, ba zai hana kana da buri da kake so ka cimma a ciki ba. Me burinka?
So ni dai gaskiya burina so nake in zama international star.
Eh?
Amma kuma gaskiya irin roles da nake son play ba kowane role, na fi sani irin action roles haka da sauran so nake in fice a wannan, sannan inda dama in ƙara creating wani platform musamman ga filmmakers da actors na arewa wanda za mu samu ci, because gaskiya in ka duba aspect na action films a namu na arewa, like ba mu da ci gaba sosai ta wannan ɓangaren inda za mu ringa nuna action sosai da sauran su. So ni burina shine in na kai wani matsayi a industry din, in provide wani platform da zai kawo mana ci gaba, ya zama cewa fina-finan mu za zama irin international standard ma ta ɓangaren action movies.
Akwai wani fim da na je ana preview ɗin fim ɗin, duk da cewa bai fita ba. Na ganka a cikin fim ɗin, kuma fim ne na Turanci, Cloud in the Emirate.
Yes, na
Ya aka zaƙulo ka, kai ba fitacce ba, har aka ɗauko ka aka saka a cikin wannan fim ɗin?
So da yake actually yanzu currently ina aiki da wani film production, Young Direction, wanda yake da na director Umar Jos. To mun ɗan yi aika da yawa da shi na tallaka haka. Akwai wani movie ɗin sama da na yi starring a ciki mai suna Reno.
Eh, na san
Kids, yawa, series ne, yana nan za a fara nuna shi. Na play roles. So muna tare da shi, ina aiki da company shi. So shi ya introducing ɗina to Yakubu Muhammad. Ina ga some few months back har na yi featuring, ya yi featuring na ma a wannan Gidan Danja. So da muka yi wannan aikin, ina ga so sai kuma ya ƙara kiran shi na neman ya mai describing role, kuma ya describe irin actor da yake so, sai ga na yi fitting wannan description ɗin, sai ya kira ni, sai na je.
Eh, gaskiya. Kawai shi kenan. Wato kai kanka kai ka saya wa kanka, saboda da baka da abin da ake da buƙata, wataƙila da ba za ka je ba mana, tunda shi zai sai asara ne.
Gaskiya ina
In tafiya ta tafi ka zama kasurgumin jarumi, duniya ta san ka, ka samu ɗaukaka yadda ake da buƙata kamar dukkanin taurari na duniya. Ya za ka haɗa gudu Da su duwawu, ma'ana aikin likita da kuma zama jarumi.
So gaskiya wannan abun yana yawan crossing mind ɗina at all times. So amma kuma yanzu kaga da na fara, yawanci special appearance nake saboda yanayi na time na aiki.
Eh, ai da nan gaba nake magana.
So hopefully ina da chance zan tafi specialization. So by the time ina na gama, it's just like 5 or 6 years depending on the field da mutum ya yi embarking on. So in na gama na special, in na fara training ina na residency, of course things za su dan tsaya because I have to concentrate akan wannan. But once I'm done, in na gama, insha Allah, I'm sure that I'll have ample time. I can even decide to go on private practice, which is at my own will.
Gaskiya ne. Eh, na gane.
So sai ringa managing time ina da ina yin wannan kuma ina yin passion.
Eh, kana yi wannan,
Kuma I believe there are, ko ba ma Najeriya kaɗai ba, internationally akwai a lot of professional actors. Za ga wasu lawyers ne, wasu doctors ne, wasu engineers ne.
Amma kusan ɗaya kan rinjaye ɗaya.
Eh, ɗaya kan rinjaye ɗaya, amma kuma ba ɗaya ba hana ɗaya.
Eh, amma zai rinjaya har ta kai matakin da zai ma iya hana ɗaya.
To ni
Sosai kuwa, sosai kuwa. Ba sani ba, duba da cewar ka shigo a nan Kannywood, akwai manya-manyan jarumai da ka san su.
na na Yes.
Akwai wani da yake baka sha'awa watakila har kake dan kwaikwayo daga gare shi?
Gaskiya Eh, akwai. Gaskiya ni my childhood hero kuma har gobe shine mai girma MD. Ali Nuhu, because he has been like a family friend to us.
Ali Nuhu.
We've known each other for more than 20 years. So shi ma ikon Allah ya yi casting ɗina a cikin series ɗin shi na Alaka. So na yi special appearance kuma sai ya sa ni na fito a aikina da nake na zahiri.
Gaskiya ne. Wow. Ah.
Yes.
Kaga ba wani consultation da za a je wani wuri.
Exactly. Yes, wallahi.
Yanzu kamar fans da suke all around the world haka, in ana buƙatar a contacting ɗinka, a ɗan gana da kai a matsayinka na jarumi, a ina ya kamata su ganka?
No. So gaskiya magana ta Allah, I'm not that very active on social media, but I do have social media handles. Ina kan Twitter, ina kan Instagram, of course kuma ina da WhatsApp. So gaskiya na ɗan fi engaging akan ta Instagram.
Ok, da wani suna kenan?
Yes. Doctor_Khalifa. Za ga icon ɗina is apple, purple apple.
Khalifa. Eh, na gane. Ai Khalifa, ni kaina a nan a matsayina na mai gabatarwa kuma producer ne ni na fina-finai.
Yes. Of course.
Ni ma na yi casting ɗinka.
Thank you very much, sir.
Ai sallama da masu kallon mu.
To masu kallo, na gode sosai. Ubangiji Allah ya ba mu alkhairi, Allah ya ba mu dacewa, Allah ya ba mu nasara a duk abin da muka sa a gaba.
To madalla. Masu kallon mu, duka-duka a haka shirin na wannan lokaci ya zo ƙarshe. A madadin dukkanin ma'aikata da suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku kuka kalle shi karkar. TY Shaba nake gabatarwa, Aisha Lawan take shiryawa, Mr. KD ke ba da umarni, nake cewa mu zama lafiya.
Masu kallo, maraba da kasancewa a zangon nan na dandalin nishadi, zangon da kuke ƙauna, inda za mu kasance da Mubarak MBS, ɗan kasuwa kuma mawaƙi mai tasowa, duk da dai ya kwana biyu a cikin industirin, za ku ji daga bakinsa. MBS, barka da kasancewa tare da mu.
Barka tashi lafiya.
Ya hidindimu?
Alhamdulillah.
MBS, waƙoƙinka waƙoƙi ne wani lokacin na faɗakarwa, wani lokacin waƙoƙin soyayya. Ta ina aka shigo harkar waƙa kai tsaye?
Gaskiya. Ta ɓangaren waƙoƙin soyayya. Ta wannan ɓangaren na tsinci kaina a cikin harkar waƙa.
Ban gane ba. Ta ɓangaren waƙoƙin soyayya ka tsinci kanka a harkar waƙoƙin soyayya.
Waƙa. A harkar waƙa.
Eh.
Ka tambaye ni ta wane ɓangare na shigo harkar waƙa. Ka san akwai wanda zai ce ma ta ɓangaren ƙasida, wani ta ɓangaren waƙan siyasa, to ni ta ɓangaren waƙan soyayya na shigo gaskiya.
Soyayya ce ta kawo ka?
Soyayya ce ta kawo ni Kana so ka ji labarin a taƙaice?
Ina jin ka. A'a, ina dai jin ka.
Gaskiya soyayya ne wanda ya kawo ni harkar waƙa. Wanda ya san ni a wasu shekaru na baya zai expect, zai mamaki ma idan ya tsince ni an ce ina waƙa, saboda ban tashi da irin kaji mutum ya ce wai yana so ya waƙa ko wani ba ta cikin abin da ni tsari na yake. Ba san kuma shi tana cikin zanen ƙaddara na ba. Na tashi ni dai ina son ƙirƙire-ƙirƙire haka, ina son abin da za a dinga, ina son creativity. Amma ban yauwa, amma ba na son, ban ji ina son ɓangaren waƙa ba.
Ƙirƙirar abu.
So at the moment sai na tsinci kaina a wani condition, kamar wata rana ana magana, kamar na raka abokina wurin wani abokin shi ana hira, sai wasu mawaƙa suka zo wurin. Don wataƙila ma yanzu shi yana ji na mawaƙin da ya faɗi wannan maganar. Sai na ce wai ake student zan zo nima dai in ga yanda ake yi. Sai ya ce min a'a ai ba za ka iya yin waƙa ba. So gaskiya ni kuma na tashi da irin zuciyan ba na son kalmomin ba za ka iya ba. Ko wanda nake tare da shi ne in aka ce ba zai iya ba. Ina iya bakin ƙoƙari na in nuna sai ya iya ɗin nan.
Kana jin ba daɗi.
Ba zan iya ba, na ce to dama waƙan birthday za a yi mai lokacin da wani ƴarsa.
Na rubuta abin da zan iya rubuta da asuba, na kira shi, na ce zan da studio naku mu gani. Muka je, saboda gaskiya ni a lokacin ma da na fara waƙan, ko irin ƙware a jin waƙa ban ƙware ba. Ban ma san, sai in ce ma ni ko irin su mai kafiya nan da menene da menene, kawai dai na ce sai na rubuta. Na je aka yi kiɗa, aka yi voice. Lokacin ina ɗan ƙarami, murya na irin ban da voice mai ƙarfi, ana cewa ɗaga murya. So ni dai na yi wannan waƙan, tun da na yi wannan waƙan ma sai na ji waƙan ya fita daga raina saboda wahalar da na sha, sai na kama ciwon makogwaro. Dinga sai ɗan ɓace, wani abu ya ɗan ɓatar da ni shekara 2. To shi wanda muka yi aikin nan da shi, Allah ya mai rasuwa yanzu.
Allah ya jiƙan shi.
Wanda ya yi min recording, tun daga ranar yake nema na, yana so mu haɗu. To na wajen shekara 2 sai na ƙara kuma dawowa, sai na ji ina so in yi saboda a harkar soyayya kamar yadda na gaya masa ya shigo da ni. Sai na zo ina zuwa, ce ina na shiga, yana ta nema na. Muna unguwa ɗaya amma yanayin ya rasa. Wani ɗan guri na je kaza da kaza. Ya ce gaskiya shi wannan waƙan da na yi shi tai mai daɗi. Ni kuma ko jinta bana son ƙara yi saboda wahalan da na sha. Magana ake ɗaga murya, yi kaza, yi kaza. Na ji jiki sosai. In ka gani za ka tausaya min kamar wanda ya jinya haka na yi. Sai ya ce mun, na ce to yanzu ma waƙan na zo in ƙara yi. So na yi waƙan, ban ɗauke shi wani abu mai muhimmanci ba. Kawai na ɗauke shi wani abu da zai ban nishaɗi a wannan lokacin. Na yi wata waƙa na ce mata sunan Zainab, sunan waƙar. Bayan na yi sai ya ci gaba da jana a jiki. Na yi waƙan Zainab, ya ci gaba da jana a jiki. In zai aiki ya kira ni in ce zo tare za mu. Dan shi marigayi ma baya iya yin aiki in bana wurin. Yana jin daɗin ya dinga yin aiki tare da ni. Hakan muna yi kamar da wasa, in tafi sabga ta can in dawo nan. Ban ɗauki abin da muhimmanci ba sai daga lokacin da aka ce babu shi. Sunan shi Gaddafi. Unguwar mu ɗaya da shi. So sai lokacin Shi ya bani ƙwarin gwiwa.
Shi ya baka ƙwarin gwiwa, courage na cewa za ka iya Kuma ka iya ɗin.
Zan iya. Shi ne.
Me ya ja hankalinka da ɓangare guda kake waƙoƙin faɗakarwa baya ga waƙar soyayya da ta kawo ka sabgar?
So ni abin da na fahimta a harkan waƙa, ya kamata idan dai kai mutum ne mai ƙirƙira, komai a ce za ka yi. Ni ban yarda da cewa mawaƙi a ce mai yayi waƙa kaza ya ce ba. In dai mawaƙi ne, true mawaƙi, zai iya kowane irin waƙa. Zai iya kowane irin waƙa. So ni zan yi kasida, zan yi waƙan siyasa, zan yi komai, ba waƙan da bana yi gaskiya.
MBS. MBS, akwai waɗanda harkar waƙa talent ne Allah ya ba su, akwai kuma wanda ci da ƙarfi suke mata. Kai wanne ka zaɓa?
Wanne ne ni ko kuma wanne na zaɓa?
Wanne ne kai, wanne ka zaɓa?
So ni ba zan iya yanke hukunci akan wannan ba. Masu saurare ne kawai za su iya yanke hukunci. Ni yanzu in na yanke zai zama kamar me ake cewa yabon kai ko menene irin
Ai a fagen yaban kan ake, naka ka yabi kanka ba laifi ba ne ba.
So ni wannan tambayar matsallake ta. Zan fi so a ce masu sauraro ne suka ba da amsa wannan tambayar.
Waƙoƙin da kake yi, akwai da ka taɓa karɓa ka saka a fim, ko kuma wadda kai ma bidiyo, ko wadda za ka yi ma bidiyo nan gaba, ko kuma album, ya fasalin aikin ka yake?
To alhamdulillah. Akwai waɗanda aka karɓa aka ce za a yi videos wasu. Sannan kuma ina shirya wannan album. Insha Allah this year za a yi releasing ɗin shi. Sunan shi Haɗuwar Farko.
Sunan album ɗin?
Sunan album ɗin.
Waƙoƙi nawa ne a ciki?
Waƙoƙin album ɗin za su kai kamar 12 haka. Insha Allah.
Za ka iya ba mu guda ɗaya wadda ka fi ƙauna?
A cikin waƙoƙin. So da yake akwai waɗansu daga ciki waɗanda wasu gidajen rediyo suka fara sawa. Akwai Haɗuwar Farko da Ba Madadi. So su irin mutane suna ɗan sun ɗan karɓe su ma.
To yi mana freestyle yanda idan masu kallo suka ji za su ce tabbas wannan Mubarak MBS ne.
Na waɗancan Haɗuwar Farkon ko wani?
Ita wannan Haɗuwar Farkon duk da an fi sanin ka da ita.
So abin da ake cewa a waƙar shine: babu zato kuma ba tsammani, ganin farko, gaskiyar batu na kamu da so, haɗuwar farko. Wannan shine yadda muka yi karin, duk da waƙar mace ce ta yi dominating. Ita ce kamar ta ga ɗan saurayi sai ta ƙyasa. So zai fi kyau dai ku bi waƙan, za ku ji abin da waƙan ke tafe da shi.
Masu kallo su waƙar su jamunan su ke tafe da shi.
Wannan shine.
A MBS, mu kalli sha'ani na ɓangaren rayuwa baya ga harkar waƙa. Me ake taɓawa a gefe, duk da mun ce da kai ɗan kasuwa ne?
Gaskiya ina abubuwa da yawa. Saboda in dai an halicce ka namiji ka sa a ranka, dole ma kai hustle. Kuma zan yi amfani da wannan dama in ba matasa shawaran cewa kar ka ce ko da yaushe talent ɗinka za ka bi. Ka yi ƙoƙari ka rungumi ƙaddaranka. Sometimes wani talent ɗin shi bai isa ya bi shi ba. Kana da talent ɗin amma ka bi ƙaddaranka, abin da ƙaddarar rayuwa ya zo ma da shi ka bi shi kawai. Kar ka zo ka dage ka ce kai dole mawaƙi ne sai ka yi a ce a waƙa. Kar ka yaudari kanka matashi. Ka yi ƙoƙari ka samo wa kanka wata kafa. Gaskiya ni kaga ina aiki da kamfani, ina kasuwanci, kusan zan ce ma dai ina sayar da abubuwa da yawa gaskiya. Takalmi, agogo, waya.
Komai da ruwanka.
Kusan komai haka ne.
Sana'a goma maganin.
Mun gode sosai MBS.
Adama.
Masu kallo, za mu je hutun gajeren lokaci. Da zarar mun dawo za mu kasance a dandalin na nishaɗi inda MBS zai nishaɗantar da mu da waƙoƙinsa guda biyu a cikin dubunnan waƙoƙinsa da ya shigo mana da su. Masu kallo, barkamu da dawowa daga hutun ɗan gajeren lokaci. Kamar yadda muka ambata, za mu kasance da MBS inda zai nishaɗantar da mu. MBS, waƙoƙi nawa ka shigo mana da su ne?
Ba adadi, amma kaɗan ai za mu ji ko?
Ba adadi?
Kaɗan amma za mu ji.
Eh, to mu ji kaɗan ɗin. Guda nawa kenan kaɗan?
Guda biyu, kamar biyu haka.
To da wace za mu fara?
Gimbiyata.
Gimbiyarka. To yayi.
Gimbiyata.
Hadi, mu je gimbiyarsa.
Ba kai.
Zuciya kamar garwashi, ni da ƙyar nake numfashi. Magani ki ban warke, san ki ya fi ƙarfi na ni. Na shaƙu da ke, zan rayu da ke, hannu na riƙe tawa, gimbiya ta ƴar gata. Ni ke na riƙa soyayya don babu ke. Na yarda da ke, na gamsu da ke, rai babu yake, ni zan ji da ke. Ke ce auta sannan mai ba da ruwan sanyi. Na yi tsintuwa kin sarƙafa dukka zuciya, ko ruwa na sha ban gamsu sai kina kusa. Na ki ne ki ji ni, san ki ya shige ni, ba shiri gare ni, haka yadda ke ni. Zo gida ki kai ni, auren ki sai a bani. Kar da kin guje ni, ko ina ki bi ni. Fure na so ki bani, kar a tsangwame ni. A ranki ba kamar ni, ko ina a san ni, ko ina a san ni, ko ina a ji ni. A san ki ne a san ni, har a tsokane ni. Da ke na fara so, da ke na ƙara so, kina ta min gizo, da san ki zan yi dogon bacci.
Lallai wannan gimbiya taka za ka yi dogon bacci. Ka san me dogon bacci?
Sheƙiya.
Eh?
Sheƙawa.
Sheƙawa lahira? Ka yadda ka sheƙa lahira?
Da su ake mutuwa ai.
To yayi, za ka mutu da shi?
Ba gamsu ba? A kai ba da shi za ka mutu ba?
A ni ba zan mutu da shi.
Ba ka mutu da shi ba?
Ba zan mutu da shi.
A, za ka mutu da shi.
MBS, wace waƙa ce ta gaba?
Yar birin birin.
Yar birin birin.
Yar birin birin.
To amma wannan gimbiya akwai ta ko kuma kawai dai?
Akwai gimbiya sosai ma kuwa.
To yayi daidai. Na gaishe ka.
Akwai gimbiya.
Bari na sallama da masu kallo, sai na baka a ƙarshe sai ka karkare da shirin.
To shikenan.
Masu kallo, mun ga da MBS wannan waƙa tashi ta gimbiya, ko in ce gimbiyar mu gabaki ɗaya, waƙa ta yi ma'ana kuma MBS ya iya waƙa. A madadin wanda suka kawo shirin tun daga farko da ita kanta jagorar shirin Hajji Aisha Lawal da abokan aikinmu da bayan fage, a wannan gaba zan ce mana sai Allah ya kai mu wani makon dan ganin shirye-shiryen da za mu zo muku da shi a shirin Gari Ya Waye. Kada kuma ta shirye-shiryen mu suna nan akan manhajar nan ta Arewa 24 On Demand, YouTube channel da sauran kafafen sada zumunta. Fatan za ku yi hutun ƙarshen mako lafiya, fatan kuma za a yi sallar Juma'a lafiya, mu kwana kalau. MBS, Hadi, mu karkare.
Bravo Master.
Yar birin birin wasan mata na ɓoye-ɓoye, ku daina noke-noke,